Na sani kamannin yaron nan tun da na gan shi ba su kama da mutanen arziki ba. Na san dole yaudara za ta bullo daga gurinsa. To kin ga sai ki ga abin da nake son sanar da ke tun daga baya. Ke yarinya ce karama. Da abubuwan nake gaya miki a baya, ki dubi cewa fa tun kina yarinya karama 'yar shekara 15, sanadiyar ƙyanda kika rasa idonki. Sai yau don kin buɗe ido, kin ga wannan kika ce wai bai miki ba. To a yanzu kin ga wanda ya miki ko?
Dan Allah baba ka yi haƙuri.
Kada ki ƙara bani haƙuri.
Wai dan sakarci har da ɗaukar gwal mai tsada kika bashi. Har kina ɓoyewa dan kar in gani in hana ki ko? To yanzu waye rasa? Hmm? Kuma ni na san ke da samun irin shi har abada a rayuwarki ba za ki ƙara samu ba. Kuma na tabbata wannan dama alhakin Sadiq ne. Abin da kika yi mishi ne shi yasa Allah ya turo miki ɗan damfara kuma ya zo ya damfare ki.
Kai kai kai. Me kake buga ka? Kai da aka cika daure daurewa fa kawai za ka yi daurewa. Haba. Yaushe za ku yi aiki ne? A daurewa nake
Wannan dare me kake ne?
Kana ji? Wallahi wai tsohon layi na sa na baya. Ko sai saƙon sakar yarinyar ne yake shigowa. Wai dan Allah da Annabi in ban dawo ba na dawo gare ta, in ban dawo ba ta mutu kaji kai.
Kai. Ka jima kana yanka ba. Amma baka taɓa yanka irin na wannan lokacin ba. Kullun ta ga sabon motoci ne. Ba da zan ce dan kura ba gyara ake kawo amma fa gai. Ina tsoron nan da asirin ba zai tonu fa.
Kada Allah can ja mu je. Ai yanzu muka fara.
Eh?
Wallahi yanzu muka
A yanzu dai ka fara.
Ka tuba?
Ina ai dama saboda wannan kasin ne yasa nake zuwa tsaya ma dan haka saboda ka cire ta zan yi wallahi.
Allah wani je
Wannan lokaci kaga wannan ai kullum baka da aiki sai shan shudu shudu.
Kullum ka jijjiga na ce.
Koya ma abu ka iya koyuwa.
Wai yaushe za ka iya
Ban ci abinci bane kullum ni kuma sai ku zo ku zauna da ni.
Dama aikin sa kenan.
Okay, yunwa kake ji ko?
Tun safe ban karya ba fa. Kuma wannan tayi ga an ce sun kuya nan.
Cinye notunan.
Salamu alaikum.
A'a. Sabir.
Na umma.
Ina ka taho da wannan katon gaba haka?
Talabijin ce umma, ta yayi ta bango.
Talabijin dai. Wannan gangame me talabijin din? Anya Sabir.
Bari shigan aje ta.
Anya wannan yaro, wannan talabijin ƙato akan nan. Wannan abu anya kuwa? Babu matambaya a cikinsa? Ban ga kyan wuri a kunna ba.
Yawwa, kin ga shikenan kuma yayi.
Wani irin kuma ya ina ka samu wannan? Jiya ka ganka ka zo da gangame man janareto. Yau gashi ka ɗauko gangame man talabijin. Ai ina kake samowa? Me amfani ina kake samo su?
Mu ba kuma kin manta ina aiki?
Ni kuwa na san kana aiki, Sabir. Amma dai albashinka bai isa ka dinga ka kawo wannan abu na kuɗi tsuguguɗin nan ka kawo shi ba. Kwanan nan ka canja mun ma. Kaga ɗinke-ɗinke naga kana yi masu kyau. Wanda sai ka ce wani ɗan masu kuɗi.
Abba umma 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 ki yadda da ni mana.
Ni ina tsoro Sabir, gaskiya fa ka kiyaye ni, ka kiyaye kanka fa.
Insha Allah babu komai. Kin ga yanzu ina sauri zan koma gareji. Ina dawo koma ƙarasa magana. Ina sauri. Ina dawo.
Anya yaron na kai je ja mun fata gwagwagwa ma ban kasa ta barin gari fa. Ana zaune kalau? Ba zai yiwu ba. Dole ma mu zauna mu san abin da ake ciki. Gaskiya samun kan nan. Da magana. Dole sai na ji dalili.
Da ban gan shi ba, da za ya fi sauƙi a rai da san zuciya.
To za ya fi in za ka so mutum, so shi dan rabbana san gaskiya.
Ta gama ka lissafa sai ka sa abin ina ni zan biya ba da. Okay.
Na gode.
Kake da ruwa. Ina jin ki.
Ai in gaya maka dalilin da yasa na ce maka ina tsoron ɗa namiji. Mijina na farko da na aura yana da shahararren dukiya kuma muna soyayya da shi na gaske. Allah sai mai rasuwa. Ka ji inda na samu dukiya mai tarin yawa. Ana nan sai na haɗu da na biyu. Ashe mayaudari. Auren ɗanɗane ke kuma shi ma yana da kuɗi, yana da rufin asiri. Aurenmu da shi wata 3 kacal muka yi da shi ya sake ni. Ka ji dalilin da yasa na ce maka ina tsoron ɗa namiji.
Gaskiya kina da gaskiya. Ina mamakin yadda mutane da dama wasu maza suke ɗaukar mace a bar wasa. Mace fa tana da daraja, musamman ma mai kyau kamar ki.
Kai da ka sani kenan.
Allah ina gaya miki. Insha Allah ba za ki samu wannan matsalar daga gare ni ba insha Allah. Musamman ma kin san mu 'yan canji, sai muna kula da mace sosai.
Allah zai samu dace.
Amu amu, Rukayya.
Na'am.
Wallahi ina son ki.
Ni ma ina son ka sosai.
Da ban gan shi ba, da za ya fi sauƙi a rai ta san zuciya.
To za ya fi in za ka so mutum, so shi dan rabbana san gaskiya. Marar idaniya bai ganin ko'ina, ijiya idan ta samu sai a zazzayyana.
Hotin za ka bani da Allah malam. Dubo.
Kaga
Bari mi masa. Ka abu kai sai ka je. Kullum ana gama ba sai kai ta shirman maza.
To ka ba shi ka dawo mana.
Barka da zuwa.
Barka dai.
Ya aiki?
Ya aikin naku?
Lafiya lau wallahi.
Barallah.
Alhamdulillah.
Da Allah ina tafiya ne sai na ji wani irin ƙara a cikin injin ɗin motata.
Okay.
Ina tunanin wani abu ne. So kawai da na zo wucewa sai na ga wannan garan ce bara in tsaya kawai sai ku duba mu da Allah ko menene.
Allah sai to ba damuwa. Dan mu da wani in sai na gani.
Kai, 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 me haka ne wajen Allah? Ha? Itace ne? Jaki ne? Ha?
Abin da za a yi gaskiya zai ɗan ja lokaci.
Ki ba ne.
Za ka iya jira?
Kamar nan da awa nawa kenan?
Zai yi kaman awa 2 ko awa 3 haka.
Kai kai kai. Gaskiya ina da wani muhimmin abu da zan je yin attending. Ba na jin zan iya jira gaskiya. Abin da za a yi idan kuka gama gyaran sai an jima kawai na da wani kawai na ɗauka kawai zai fi sauƙi gaskiya.
Eh. Okay, to ba damuwa.
Eh, ba nan baka.
To ba damuwa. 0 0 6 6 8 8 9 9.
Kai, nan ku taka special ce ai.
A ba dai labai.
To shikenan, me sunan?
Sabir.
Okay, to bari in sai Sai na dawo din kenan.
Eh, eh.
Da Allah duba a gyara din yadda ya kamata.
To ba damuwa. To sai ka dawo insha Allah.
Giris gaba ɗaya. Kamar da ita kuma ta daure.
To ya, wai ka gama ne?
Ka san na ai.
A san ka akwai sharp sharp.
Eh mana.
Dan gobe a dawo.
Salamu alaikum. Okay. A ban gama ba sai nan da awa 3 insha Allah. Eh, to ba damuwa. To sai ka zo. Mai motar ne fa?
Kuma kake cewa baka gama ba sai nan dawo ku?
Kai yanzu a tunaninka wannan tsaliliyar mota ta shigo hannuna kuma ban ƙara da ita ba, kana ga zai yiwu?
Sabir, kai me yasa baka jin tsoron Allah ne dan Allah da Annabi?
Akwai wata da na haɗu da ita, Rukayya, ka gane? Wani shege mai kuɗi ne ya aure ta ya sake ta. Saboda haka ita zan yi fita. Koya.
Ni dai na gaya ma ya kamata ka je ka riƙe kana jin tsoron Allah. Ka gane cewa ba dukiyar ka bace wannan, dukiyar mutane ce.
Allah ba fa wa'azi nace ka zo ka mun magana.
Ba wai ni ma ina maka wa'azi ba ne. Kawai dai na gaya ma ya kamata ka ji tsoron Allah. Ka daina amfani da abubuwan waɗansu kana burge wasu ko kuma kana burge kanka.
Saboda kai kaga ba kawo mota mai kyau ba ko?
Allahu akbar. Ni ba wai so nake akan mota mai kyau ba.
Wallahi haka ne.
Kawai ina gaya ma gaskiya ne.
Ni ba na tsaye da sanin ba baka ƙaunata ba baka son ci gaba na.
Ba wai ƙaunarka ne ba na yi ba.
Wallahi na daɗe da sani ko a gareji na nuna kake.
Shi yasa kuma ga sai gashi nan kullum baka da ko sisi yayi.
Abincin an ka sai ka tsaya.
Sai ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Duk ran da wani abu ya faru a wajen nan, wallahi tallahi ba zan goya ma baya ba.
A'a.
‘Yan mata,
Sabir, ka ce kai ne.
wallahi ni ne. Ki ce na kusa dukan gurbi kenan. Fita zaki ne?
Fita zan yi, momi ce ta aike ni in je in mata shopping.
So in haka ne me zai hana ki shiga sayan sauƙi ki ko?
Amma kuwa na gode. Ba komai.
Kai wai me haka? Wai me yake buga ni da Allah?
Takso bace ta yi ƙasa shine nake dukan.
To kai me yasa ba za ka yi buga a hankali ba ne? Yin abu a hankali ba ne? Aba da Allah. Sha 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 kawai.
A bayan labai. Gaskiya ni zan iya barin kawai wannan harkar wallahi.
To ka bari kan wa gani kai kan to ka koma gidan iyayenka wani.
Haba kullum faɗa yau gobe gobe jibi faɗa kullum haba da Allah. Sai in koma ba.
Ka koma gidan iyayenka ai ba za su iya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka dai.
Malam, yau barka dai.
Dala Sabir fa.
Okay, Sabir ina ga okay, ya je testing din mota yanzu da insha Allah.
Okay.
Eh. Yanzu da insha Allah.
To bara dan jira shi kaɗan kafin.
Ba matsala, kaɗan jira ga benci nan.
Okay, thank you.
Sai mutane su ringa damun mutane.
Rikayya kenan. Ni ban san me yasa kika ki bani dama ba. Da za ki bani dama, da zan nuna miki ina da bambanci da sauran maza.
Sabir kenan. Ai ni na daɗe da fita daga harkar namiji. Kai ma Allah ne ya ɗaura ka a kaina, har na tsaya na saurare ka. Mijina baka ga irin soyayyar da ya nuna min ba. Ashe mayaudari ne.
Ruki ruki.
Da ban gan shi ba, da za ya fi sauƙi a rai da san zuciya.
To za ya fi in za ka so mutum, so shi dan rabbana san gaskiya.
Hello da masu?
Kana ina? Eh? To sai kai sauri ka dawo dan ga mai mota ya zo da Allah sai faɗa yake ya haka ne.
Ga nan zuwa ba damuwa. Kin ga wani ikon Allah kuma.
Me ya faru?
Oganmu ne ya kira ni wai kwantenan mu ta sauka.
Ah, lallai.
Saboda haka abin da za a yi mu je na sauke ki sai na wuce can din.
A to ba damuwa. Mu je mana.
Mota! Mota! Da Allah baka mota a nan ba?
Allah ba gwanda ɗauki mota ba?
Ni da na kawo wanki ka ajiye ni gadin mota ne?
Ga kiɗin dan Allah baka ɗan da ɗauka ba?
Ina ruwana ni wankin mota na kawo.
Da ka ajiye mota a nan ko ka ajiye mota fa? Malam waye ɗaukan man mota?
Ajiye ni gadi ne ni da na kawo wanki.
Kaga, ka yi control.
Kai, kai, kai!
A malam ina magana da Allah.
Ina kake aiki ka zuba ido ka koyi aiki.
Da Allah malam kaga magana nake yi da Allah. Wai wannan wani irin testing ne ya fita testing awa 3 har yanzu bai dawo ba? Wallahi tsautsayi ne yasa na baku gyaran mota ba komai ba.
Dan Allah ka yi haƙuri oga. Wallahi ina jin wani abu ne ya tsayar shi, wani uzuri ko mai ne ya ƙare ko faci ko wani abu. Dan Allah ka yi haƙuri. Yanzu za ka gan shi yanzu yanzu nan.
Tun ɗazun kake faɗa yanzu yanzu nan amma har yanzu bata zo ba.
Yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Me ya faru, me ya faru har yanzu bai dawo ba?
Malam ina mota ta? Allah ba ina mota ta. Aikin banza aikin wofi.
Tun da za a jira ka ya kai.
Wallahi. Wallahi mota ce aka ɗauke.
Ye?
Mota ta aka sace? A wallahi da wasa kake yi.
An ɗau.
An ɗauke ta.
Wannan wace irin magana kake yi? Me isa ba ɗauke da kai ba Sabir?
Tsautsayi ne wallahi. Daga tsayawa na shiga shago zan sayi lemo ina fitowa ne motar na rasa.
Wai da gaske ko da wasa?
Salim, wace irin magana ce wannan?
Wallahi da gaske nake.
Wannan wace?
Hello Inspector Abba. Da Allah wani al'amari ne yake faruwa a yanzu. Na kawo gyaran mota ta ne nan wajen tudun Yola kusa da gidan wani mai haka.
Oga.
Yola.
Ɗan oga. Oga, dan Allah dan saurara, dan Allah dan saurara.
Eh da Allah akwai wani gareji Friends Garage.
Oga.
Eh bakanike ne kawai ya fita testing kawai sai ya ce wai an sace mota ta.
Oga. Dan Allah dan saurare ni.
Eh da Allah ka zo da yaranka guda uku.
Oga. Ka tsaya dan tattauna.
Okay.
Mu jarraba wata.
Me zan tattauna da wannan ya fitan min da mota ya sace min mota ya dawo ya ce min wai an sace?
Allah bai ai haƙuri tsautsayi.
Wayo, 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 wayo Allah, wayo Allah. Dan Allah, dan Allah ku haƙuri, dan Allah, dan Allah ku haƙuri.
Za ka faɗi inda ka je ka kai motar nan ko ba za ka faɗa ba? Ko sai mun ta dukan ka?
Wallahi, wallahi ban ɗauka.
Ba za ka faɗa ba? Kai!
A Sabir, kayi kuskure.
Gaskiya, gaskiya.
Kuma ka samu yaro na gari. Kuma ya amince a yi sulhun nan. Amma abin da nake so Hajiya, yanzu dole sai ya ajiye wani abu a nan. Duk wata, duk wata za ka dinga kawo wani abu har Allah ya sa ku warware. Ka ji ko?
To abin ne dai. Kai daɗe don Allah don Annabi a taimaka mana mana. A ɗan taimaka abin ne yanzu babu wani kuɗi da muke da shi ɗan albarka ka taimaka don Allah.
Mama kin san me yasa na haƙura? Wallahi saboda ganin idon ki ne, amma ba dan haka ba wallahi ba zan haƙura ba. Saboda wannan bana rabin ɗayan biyu sun haɗa baki ne suka sace min mota ta.
Ba zai yi ba.
Saboda haka akan wannan tsarin da aka tsara akai za a tsaya, idan kuma ba za ku yi ba ni wallahi kun ga tafiya ta.
Yi haƙuri ɗan albarka don Allah ka yi haƙuri. Yallaɓai, yanzu zan je duk abin da ya mallaka.
Ina jin ki.
Zan je in tattaro su in je a sayar.
Amma abin da nake so da ke Hajiya, wannan yaron ba zai bar gurinmu ba, muna tare da shi.
To.
Eh. Wani abu.
La ilaha illallah.
Wallahi, wallahi wallahi umma duka suke labai dan Allah karfa mu asiri.
Muhammadu Rasul. Yo Allah. Assalamu alaikum.
Allah ne ya kaddara haka.
Kin yi mamakin gani na ko?
Ba abin mamaki ba ne. Amma zato na kamar mun gama magana tunda har kun rabu da ita ko?
Kin ga da Allah ki bar magana Asma'u. Kin fi kowa sanin abin da ya faru tsakanin da Asma'u, kuma wannan ba shi yake tafi da ni ba. Asma'u tun daga lokacin da muka rabu da ita na rufe kundinta. Sannan na sake buɗe wani sabon kundi a rayuwata, amma ko abu rubuta a cikinsa ba kuma yadda ke nake ni.
Ko ka yi ɓatan kai ne? Baka gane ni ba ne? Ni ce fa Haula ta ƙaura Asama'u.
Ni ko na san cewa ki kawar Asma'u ce. Amma kar ki manta. Abin da ya faru da ni a baya na manta da shi, mafita nake nema yanzu, ko ba da wani mafita sai ki. Tun daga ranar da na ji cewa kina nuna wa Asma'u yadda ya kamata ci ta zauna da ni, sai ni cikin shiga raina. Na san kuma dole zan aure ki. Ƙwarai?
Ba zan ƙi da wannan buƙatar taka ba.
Gaskiya ta gata na riƙo gare ka na zo.
Ni magata wani ko ki biya ni muje. Soyayya ce ta kama ni.
Ni ma ita ce ta kama zuciyata, ya kai ya kaso ta ka tallafa min.
Da sanke na taho, da shi na sanke ba zai goge ba.
Sina da baya zamani farkon tashi duba.
Kalamai nake furtawa masu sanyaya.
Ni ma za na so na zama ɗalibar kare ta biyawa. Soyayya. Dashen da kai mini ya sa cikin zuciya.
A sanadin haka ne ya sa nake ta bibiya.
Zan so na kasance mai faranta ranka dare da safiya.
Ki kyautata niyya, ki tsarkake zuciyar ki tawa, da ke zan yi tarayya.
Amma kuma kin san San da zuwa.
Ra'ayinki ne ko san zuciya? Samun masoyi dan yanzu akwai wuya. Masu mugun hali sun cika duniya. Kin kori mai ƙaunar ki da gaskiya. Kin sake reshe kin kama ganye don wuya.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Wai to dan Allah dan Adam, wa ya gayyato ta ma gidana ne? Me ta zo yi ana?
Kai haƙuri, ban san ka da saurin fushi haka ba.
Ke ba ki la'akari da halin da ke ciki ne wai?
Na sani. Ba wani abu ne ya kawo ta ba, ta zo gurinka ne. Sai kuma ta tarar ciwon kai ne mijina. Ta zo ne ta nemi afuwa a gare ka da ka da ita.
Ni kuma ba na buƙatar ta a kusa da ni. Sannan kuma babu wata afuwa da zan mata. Ko kina so in harzuƙa ne? Idan na harzuƙa, kin san al'amarin na lalacewa zai gaba ɗaya.
Yi haƙuri, ban je in same ta. Asma'u, ya za ki tafi?
Haulat, tafiya zan yi. Ban da gurbi a gidan Sadiq.
Me yasa kika yi saurin sarewa haka?
Kada ki min ƙarya. Na san halin Sadiq. Na san fasarar kallonsa. Babu komai a cikin idon Sadiq sai tsantsan ƙiyayya ta. Na riga na bar dama. Damar da har abada ba za ta taɓa dawo min ba. Na bar ku lafiya.
Asma'u.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.